Mu barkamu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin Zauren 'Yan Jaridu shiri ne da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo maku a kowane mako. Wannan shirin dai manufar shi ilmantarwa, faɗakarwa da kuma feɗe gaskiya komi ɗacinta. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, mukan gayyato ƙwararrun 'yan jaridu da kuma masana fannona daban-daban domin yi ma masu kallon mu fashin baki. A cikin wannan shirin a yau za mu tattauna ne kacokan dangane da hukuncin da babbar kotun Najeriya ta gabatar a tarkatarkar siyasar da ake yi a jihar Zamfara, musamman a jam'iyyar APC, tsakanin ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari. Domin tattauna wannan muhimmin batun a yau mun sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu da kuma masu ruwa da tsaki domin taya mu fashin baki a cikin wannan shirin. Tare da mu kai tsaye muna tare da wani ɗan jarida mai zaman kansa kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau, Dr. Anas Sani Anka. Dokta, muna yi maka barka da zuwa. Akwai kuma lauya mai zaman kansa a nan garin Gusau, Barista Janairu Abubakar, wanda shine shugaban rukunin lauyoyin a Shekara Chambers da ke a nan garin Gusau. Barista, muna yi maka barka da zuwa a wannan shirin.
Barka ka dai.
Akwai sakataren ƙungiyar 'yan jaridu na jihar Zamfara, wanda ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na ƙasa ne, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da zuwa a wannan shirin.
Malam, barka dai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallonmu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci shirin kamar kullum. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu saurari wannan muhimmin saƙo.
A shekara ta 2002, Allah ya jarabci al'ummar duniya da cutar numfashi ta SARS. Bisa ga bin umarnin masana da shugabanni da kuma dagewa da addu'o'i da 'yan Najeriya suka yi, Allah ya kuɓutar da mu daga wannan annobar.
Haka kuma a shekara ta 2009 Allah ya jarabci wasu ƙasashen duniya da wata cuta mai suna masassarar tsuntsaye. Hakan ya sa aka yi hasarar rayuka da dama. To amma saboda dagewa da muka yi da addu'o'i da kuma bin umarnin masana da shugabanni, Allah ya mana rangwame, wannan cutar bata shigo Najeriya ba.
Sai kuma a shekara ta 2012, sa'ilin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jarabci wasu ƙasashen duniya da annobar wahalar numfashi, inda nan ma aka yi asarar rayuka da dama. Amma mu a nan Najeriya muka dage da addu'o'i da bin umarnin masana da shugabanni, kuma Allah ya amsa addu'o'inmu ya kare mu daga wannan annoba.
To yanzu gashi Allah ya sake jarabtar bil'adama da wata cuta mai suna coronavirus. Coronavirus cuta ce wadda take shaƙe numfashi kuma take kama hanci, ƙirji, maƙogwaro da kuma huhun bil'adama. Takan sa wanda ya kamu da ita ya kama wato atishawa da kuma tari. Wannan cuta ta coronavirus takan sanya zazzaɓi mai ƙarfi, hakan yakan halakar da wanda ya kamu da ita kai tsaye.
Haka kuma ita wannan cuta ta coronavirus tana saurin yaɗuwa a tsakanin bil'adama muddin dai aka yi hulɗa da wanda ta harba.
Don haka a kauce ma haɗarin kamuwa da wannan cutar ta hanyar
Haka kuma ku guji shiga cikin taro, ku guji gaisawa da mutane barkatai, muddin ba a wanke hannuwa da man sanitizer ba.
Saboda haka da ni da kai da ke da ku da mu, mu taru mu kai duk wani rahoto da muka gani mai kama da cutar coronavirus ko kuma ciwon zazzaɓin bera, wato Lassa fever. Mahukunta a jihar Zamfara sun ba da lambobin da za a kira su da zarar an ga alamomi na irin wannan cutar a cikin al'umma.
Lambobin da za a kira su ne
081 65 40 86 96,
080 6303 53 85.
Ko kuma ka kira 081 0500 9888.
Coronavirus, coronavirus, coronavirus.
Bahaushe yakan ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ka taimaka domin kawar da wannan cutar ta coronavirus a cikin al'ummarmu ta jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya.
Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shirin na zauren 'yan jaridu. Kamar yadda muka yi bayani, za mu tattauna ne kacokan dangane da hukuncin da babbar kotun Najeriya ta yi na turka-turkar siyasar da ake yi a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda ya yi sanadiyar a wannan bayan da kotun ta yi hukunci, wanda shine ya zama sanadiyar cewa a zaɓen da aka gudanar a wannan jihar ta Zamfara, kotun kolin ta aikawa a ta hannunta wannan nasarar ga jam'iyyar PDP. Kimanin shekara guda kenan ake ta wannan takaddamar tsakanin ɓangarorin guda biyu na jam'iyyar APC, wato ɓangaren tsohon gwamnan jihar kamar yadda ni bagana Abdulaziz Yari da kuma ɓangaren Sanata Kabiru Marafa, abinda ya kai su shiga kotuna daban-daban, kama daga kotun jihohi har zuwa kotun tarayya. Yanzu dai kotun kolin Najeriya ta yi hukuncin cewa ta tabbatar da cewa hukuncin da ta yi na farko, wanda ta zartar a ranar 24 ga watan 5 shekara ta 2019, cewa shine hukuncin da yake a kai kuma shine hukuncin da za a ci gaba da aiki da shi a wannan jihar ta Zamfara, musamman a wannan shari'a da ake yi tsakanin 'ya'yan jam'iyyar ta APC. A karo na uku yanzu dai kotun ta yi watsi da wannan buƙatar da ita APC ta shigar na cewa tana neman a yi bitar wannan hukuncin wannan tarkatarkar siyasar da ake fama da ita a Zamfara. Domin kuma tattauna wannan batun da kuma yin bayani tiren-tiren kamar yadda na yi muku bayani, mun gayyato wani lauya mai zaman kansa a nan garin Gusau, Barista Janairu Abubakar. Barista, muna ƙara maka barka da zuwa a cikin wannan shirin. Abu na farko da za mu so ka yi ma masu kallon mu bayani, ka ji matashiyar wannan shirin, menene wannan hukuncin yake nufi?
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Kafin mu shiga cikin bayani kan ainihin hukuncin da ita kotun koli ta Najeriya ta yi a yau, zan dan so in dan koma baya mu ɗan yi waiwaye. Idan mutane suna iya tunawa, a shekarar 2019, wato shekarar da ta wuce, lokacin da aka yi zaɓen fidda 'yan takarkari a zaɓukan da suka gabata na ƙasar nan baki ɗaya, an samu rashin jituwa, takaddama ko kuma rikici na cikin gida tsakanin 'yan jam'iyyar APC ta wannan jiha ta Zamfara. Wannan yasa wasu da suke ganin ba a yi musu adalci ba, su Sanata Kabiru Marafa, suka tafi kotu, suka yi ƙara a kotun jihar Zamfara, wato Zamfara State High Court of Justice. Wannan kotu a ƙarƙashin mai shari'a Justice Bello Muhammad Shinkahi ya yi hukunci cewa bisa ga abin da ya gudana aka gabata a gaban shi, ya gamsu, ya yarda cewa jam'iyyar APC ta gudanar da zaɓe na cika gurbin 'yan takarar jam'iyyar ta a jihar nan. Wannan hukunci bai masu Sanata Kabiru Marafa daɗi ba, suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta Sakkwato. Aka je can aka yi shari'a. Ita kotun ɗaukar ƙara ta Sakkwato sai ta ce ta jingina wannan hukunci da su Bello Shinkahi ya yi na babbar kotun jiha, wato Zamfara State High Court of Justice, inda ta ce jam'iyyar APC ba ta yi takara ba, ba ta tsaye da ba ta yi primary election ba.
Zaɓen share fage na
Su kuma wannan lokacin waɗanda su kuma suka yi nasara a wannan kotu ta suka ɗauka ƙara zuwa Supreme Court, wato kotun koli. A lokaci idan kuna tuna, an ci samun takaddama a ci babu 'yan jam'iyyar APC, akwai su, hadde suka shiga zaɓe, aka yi takara, kuma aka tabbatar da APC ita ta cinye wannan zaɓe baki ɗaya. So da aka je Supreme Court a ranar 24 ga watan 5 hijira 2019, kotun koli ta tabbatar da hukuncin kotun ɗaukar ƙara ta Sokoto ta cewa jam'iyyar APC ba ta yi primary election ba, kuma jam'iyyar Share fage ba na tsaye da 'yan takara ba, kuma jam'iyyar APC ba zai yi ta shiga wannan zaɓe ba.
Wato ba ta yi zaɓen share fage ba.
Duk ƙuri'un da an ka jefa ma jam'iyyar APC a wannan zaɓe sun zama da banza. Kuma kotun ta yi umarni ga ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta anshe Takardun cin zaɓe da tabba 'yan takarar jam'iyyar APC na gwamna da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na jiha, ta bai mu wanda ya zo na biyu. Don haka ita hukumar zaɓe ta tsaya ta yi lissafi, tunda an ce ƙuri'un APC na banza ne, ta cire su, ta tabbatar da jam'iyyar PDP a wannan. So a taƙaice wannan shine ya faru. To su kuma wanda ba su yi nasara ba a wannan, sai su ga cewa akwai kurakurai a wannan hukunci. Don haka sai su koma a Supreme Court, abinda muka ce ma review, ko kuma sake bita ko duba hukuncin ita kotun koli. To kotun koli, bisa ga doka da kuma ƙa'idodin ta yadda ita na da iko da dama na ta sake duba wani hukunci da ta yi in dai ta cimma akwai wasu kurakurai. So abin da ya faru kenan, an shigar da ƙara a kwanakin baya, sai aka samu matsaloli daga lauyoyi, sai kotun kolu sai ta sallami ko kuma ta kori wannan ƙara ta APC, wanda muka ce ma striking out da Turanci. To idan aka yi wannan kuma kana iya komawa ka shirya ka sake dawowa. Shine jam'iyyar APC ta sake dawowa a kotun koli, kuma an shiga kotun koli a yau ta yi hukunci. Ita kotun koli a hukuncin da ta yi yau, alƙalai guda biyar ne suka zauna a ƙarƙashin shugabancin alƙalin alƙalai na Najeriya, wanda aka ce ma Chief Justice of Nigeria, mai shari'a Ibrahim Tanko Muhammad. Su biyar ne. To huɗu daga cikinsu sun yi hukunci cewa wannan hukunci da sun kai a baya, to sun tabbatar da shi kuma ba za su canza shi ba.
Na cewa ƙuri'un da jam'iyyar APC ta jefa a zaɓen 2019 sun zama na banza.
Sun zama na banza.
Kuma wanda ya zo na biyu.
Kuma wanda ya zo na biyu a bashi, wanda shi ya sanar cewa jam'iyyar PDP da duk 'yan takararta na gwamna da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na jiha suka samu, aka tabbatar da su a matsayin da suka ci wannan zaɓe. Wato abin da ya kamata mutane su fahimta shine a nan alƙalan guda biyar ne, amma guda ɗaya daga cikin su aka ce Justice Centus Nweze, to shi ya ba da wani hukunci daban da sauran, inda shi ya aminta cewa ita kotun koli ta yi kuskure a kan wannan hukunci da ta yi. Dalili ne shine cewa jam'iyyar APC suke rikicinsu, kuma shari'a su kaɗai ta shaha, babu wata jam'iyya da, wato ma'ana jam'iyyar PDP ba ta cikin wannan ƙara. To ga ƙa'ida ta shari'a, idan mutum baya cikin ƙara, to mahi yawan lauyoyi da masu shari'a sun ce ba zai unhwana daga abin da zai hito a cikin wannan shari'a ba. Ita kotu kuma akwai wani abu da lauyoyi ke ce ma Father Christmas. Wato wannan wani aron language ne ko kuma bayani daga harakar addini ta Kiristanci, cewa shi Father Christmas, idan kuna tuna, za ku ga ranar Kirsimeti ko kuma daren Kirsimeti wani zai zo hoton Yesu da menene, yana ba mutane yara ƙanana kyauta har abin da ba su roƙe. To ita kotu ba ta wannan. Ga ka'idar doka, kotu in kana son abu, kai ka roƙinta ta baka. To cikin wanda ake Ko ta hana.
Ko ta hana ka.
Cikin waɗanda ake ƙara da waɗanda an kai ƙara da wanda ya ƙara, babu wanda ya roƙi cewa a ba wata jam'iyya. Amma ita kotun
Jam'iyyar ma da an kaba bata nemi tana so ba.
Tana so ba, ba ta ma cikin ƙara. Sannan ga ka'idar doka, duk wanda bai cikin ƙara to ba zai unhwana da hukuncin kotu
da abin da ke ciki ba.
To wannan abubuwa shine jami'ar APC a ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Abdulaziz Yari suke ganin cewa ita kotun ƙoli ta yi kuskure wannan hukunci. Kuma idan kuna tuna, shi babban lauya wanda aka ce ma Robert Clark SAN ya gaya wa kotu da 'yan Najeriya cewa shi ba ya ƙalubalanta ainihin hukuncin da ita Supreme Court ko kuma kotun ƙoli ta yi na cewa jam'iyyar APC ba ta yi primary election ba ko ba za ci gaba. A'a, akwai abin da muke ce ma consequential order ko orders.
To menene wannan ita consequential order?
Abinda aka ce ma Consequential order, idan kotu ta yi hukunci, to takan ba da umarni abin da take ganin ya dace a aiwatar bisa ga wannan hukunci nata. To shi aka ce ma consequential order. Consequential orders ɗin su
Na ji wani lawyer ya fassara ta daɗi da ƙari bisa ga hukunci.
To
To menene ita consequential order ga wannan takaddama ta rikicin Zamfara?
Abinda a consequential orders din shine cewa an a baiwa jam'iyyar da ta zo na biyu
Don mukaman.
Mukaman in ta cika sharuɗa Na zaɓe ko kuma na tsarin mulki da dokar zaɓe.
Na zaɓe.
To shi Robert Clark ya ce wannan oda ɗin ita yake kalubalanta.
Ita yake kalubalanta.
To menene abun kalubalanta?
Abinda a kalubalanta shine cewa jam'iyyar PDP ba ta cikin ƙara, to bai kamata ta unhwana daga wannan ƙarar ba.
Bayani.
Sannan akwai wani sashi jikin dokar zaɓe ta ƙasa wanda ya ce idan an ka soke ɗan takara bayan ya shiga zaɓe har ya ci zaɓe, sai an ka ce bai cancanta ya tsaya takara ba ta kowace hanya, bai da cikakken ilimi ne, ya taɓa yin laihi an kama shi, wata hukuma ta kuma ta ne, ko takardun ƙarya gabata, ko menene da disqualification, haka dokar ta ce, Electoral Act 2010 as amended.
Sashi 142 na ko?
To abinda ta ce, to kada a tabbatar da wanda ya zo na biyu a sake zaɓe.
Shine abin da za a yi mataki na gaba.
Shine abin da za a yi. To, Ga pre-election matter, ka gane?
Musamman ma a pre-election matter.
Watan ga abubuwan da Ya bijiro kamin zaɓe.
abin da bijiro kamin zaɓe. Tunda ba a jefa ba.
To ita kuma Supreme Court, ga ganin shi lawyer Robert Clark, yana ganin cewa da Supreme Court ta yi la'akari da wannan sashi, ba za ta ce a ba jam'iyya da ta zo ta biyu ba.
Tunda rikici ne tun kamin a je ga jefa ƙuri'a.
Ka gane? To saboda haka tunda shi yana ganin cewa ta kau da kanta bisa ga kuskure daga wannan tanadi na sashen nan na dokar zaɓe ta ƙasa, to bai kamata haka ta kasance ba. Amma tun da ya kasance kuma Supreme Court a shari'u a baya ta taɓa sauya hukunci da kanta, ta yi hukunci a kawo mata kuma ta sake duba ta ce lalle ta yi kuskure kaza da ya kamata ya zama kaza, don haka ta gyara ya zama kaza. Amma kuma ba kowane irin kuskure Supreme Court ke dubawa ba.
A dokar su sun ce Order 8 Rule 16 ɗin nan na Supreme Court.
Ka gane?
Waɗanne irin kurakurai ne suka yi bayanin cewa su ne suka iya dubawa?
Kurakurai akwai mun rabu, lauyoyi sun rabu ga ra'ayi daban-daban har da alƙalan. Abin da wasu ke ganin cewa an ka samu typographical error, wato kuskure na alƙalami, ya kamata ƙila kalma a sa, kasan kalmomin Turanci yanzu misali akwai kalma da ake ce ma striking out, akwai da ake ce ma dismiss. To ba ɗaya ba ne, amma duk kamar kore shari'a ne.
Ƙwarai ko, strike out da
Amma shi an ka ce doka an yi strike wai shari'a an yi striking ɗinta out, to shi wanda ya shigar da ƙara yana iya zuwa ya sake dawa. Amma idan aka ce an yi dismiss, to baka da shi a
Dismiss.
Bai dawowa.
ƙarshe. Misali in ya zo maimakon a rubuta strike an ka rubuta dismiss, ko a wurin pronouncement, wurin waɗi ayyana.
Muna ma iya ɗaukar misali ita wagga turka-turka shari'a ɗin. Da farko ai an taɓa iya amfani da kalmar striking out, yanzu kuma an yi dismissing.
sun ka dawo, to yanzu an yi dismiss. To wannan dismissing ɗinta da aka yi bisa ga rinjayen hukuncin masu shari'a na Kotun Ƙoli ta Najeriya, ba za su take da wa Supreme Court ba. Wannan magana turka-turka ta zaɓe ta jihar Zamfara yanzu ta kai ƙarshe. Bisa ga wannan hukunci, waɗanda ke madahun mulki a jihar Zamfara, tun daga gwamna da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na jiha, sun tabbata daga nan sai 2023.
To barista, ka yi mana bayanin ɓangare guda na wannan shari'a cewa alkali ɗaya daga cikin biyar ɗin nan shi ga tashi madogara. To su kuma waɗannan guda huɗu ɗin, menene madogarar su wadda ta jaddada da wannan hukunci, ta tabbatar da shi?
Su abin da an madogara su, akwai wani babban alkali na Kotun Ƙoli na Najeriya aka ce ma Justice Ian Okoro, shi ya karanta hukunci wannan muka ce ma lead judgment. To shi hukuncin da bai ya ce kotun koli ba ta da hurumi ga cikin wannan shari'a ɗin ta sake bitar hukuncin da ta yi a ranar 24 ga watan 5 hijira 2019. Ya ce kuma hukuncin da sun kai ya tabbata kuma ba za su canza shi ba, yana nan wanda yake. Da ƙarshe ya ce ya yi tara ta naira miliyan 2 waɗanda shigar da ƙarar jam'iyyar APC su biya waɗanda aka ƙara na ɗai zuwa na 140, naira miliyan 2.
Biyu duka ko biyu biyu?
Biyu biyu.
Biyu kawai, 2 million.
Saboda na ji wasu na fassara cewa har na ga sun fara ita da miliyan ɗari uku da hamsin da
Wasu fara
Social media abinda suke yi ƙwarai, kuma wasu suna yi ne don takala, wasu don jefa magana.
shida.
Amma dai abinda sun ka ce shine sun ba da taron naira miliyan 2 waɗanda kai ƙarar nan na neman a sake bita su biya waɗanda sun kai ƙara na ɗaya zuwa na 140, miliyan 2 kawai.
To Barista, bisa ga hujjojin da lauyan ɓangaren, musamman shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari, suka basuwa, menene illar da wannan hukuncin zai janyo ga sauran hukunce-hukuncen kotun?
Ga tsarin shari'u ma.
To, Magana ta gaskiya, ga wannan ra'ayina ne. Kuma zan iya kuskure, ɗan adam nake, kuma kowa na iya kuskure, kamar yadda su kansu Suka yi da su kurakurai,
su ma suka yi.
Tuhumar sun yi kuskure.
kuma Ake tuhumar su da sun yi kuskure, kuma ɗan adam na iya gyara, kuma yana iya fahimtar cewa abin da waɗi ɗazu to yanzu ba haka ba ne. Ni abin da nake gani shine cewa ita Supreme Court tana da iko da dama.
Wato kotun koli.
Kotun koli ta Najeriya ta sauya ko ta sake duba wani hukunci da ta yi kamar da doka ta bata wanda ta yi a baya. Kuma wannan ba illa ba ne, kamar da shi Justice Centus Nweze wanda ya ba da hukunci da ya sha bamban da wannan lokaci, Gara ka gane kaya kuskure, ka yadda da kaya kuskure, ka gyara kuskuren nan, da ka tabbata a cikin kuskure.
Na mutum huɗu.
Ra'ayi ne mai kyau, amma mutane da yawa suna ganin cewa idan Supreme Court ta yi gyara akan wannan hukunci na duk da yake an yi kuskuren, to zai tadda wasu shari'u da yawa wanda za su zo su din a kuma da su Supreme Court a ce a gyara. Kuma ya kasance cewa ita Supreme Court ta tashi daga matsayinta na cewa ita ce kotun ƙarshe kenan, in ta yi hukunci kuma a sake dawo mata sake dubawa. Sannan ga haraka ta siyasa yanzu, wasu na ganin cewa in an kai la'akari da kuɗaɗen da ake kashewa ga harkar zaɓe, gudanar da zaɓe, in ji hukumar zaɓe da hukumomin tsaro na jiha da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da ma ƙananan hukumomi, sannan aka yi la'akari da matsalar tsaro da ake fama da ita a ƙasar nan, musamman jihar Zamfara, to gara abu hukuncin ga duk bisa ga kuskuren ki ya tahi maimakon a ce a canza shi. Mutane da yawa suna ganin wannan, amma dai ala ayi halin, to kamata yi da wanda ya samu da wanda bai samu ba da ma wanda bai da bai siyasa, so a yadda da abin da Allah ya yi, a yi ta tahiya haka.
To madalla barista, za mu tafi hutun takaitaccen rabin takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu baiwa 'yan jarida su yi muna sharhi dangane da wannan hukuncin. Masu kallon mu, sai a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kun ji barista dai ba dangane da wannan shari'a da kuma irin bayanan da ya shinhiɗa mana. Malam Abubakar, bari in zo gare ka. Ka ji bayanan da barista ya yi mana dangane da matsayin wannan hukuncin da kotun kolin ta zartar a wannan turka-turkar da aka yi kimanin shekara ɗaya ana yi a jam'iyyar APC. To wani sharhi za ka yi mana aka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ai Malam Ɗahiru, wannan turka-turka ta wuce shekara ɗaya. Tunda an faro ta ne tun lokacin da aka fara maganan primaries ɗin nan na jam'iyya APC.
Tun Agusta na 2018.
Yawwa.
Kamar 3 ga watan 7 na shekarar 3 ga 7 ga watan 10 na shekarar 2000 Da 18 aka sa wannan.
18. To kaga an shiga 19, yanzu muna da 20. To kaga abin ya ja lokaci sosai. Kuma ni inda hankali na bi ƙarshen maganar shi barista cewa wannan abu Allah ya riga ya kawo shi, sai dai a haƙuri da shi. Wato idan kotuna za su zauna a riƙa haka, a je a dawo, a je a dawo, to gaskiya muna da matsala a ƙasar nan baki ɗaya ma a kan shari'armu. Domin idan yau aka ce kotun koli ta ƙasa, inda in aka je wurinta an gama kenan, shine ake cewa kotun
Allah
Allah ya isa a Hausance.
To kamar yadda barista ya ce, yanzu idan aka ce kotun nan za ta je, zai ɗauko wasu shari'o'i da aka yi baya da yawa wanda duk za su ce su ma sai an masa wannan review din. To idan an ce maganar review za a riƙa yi, ya nuna cewa wannan kotun ba ita ce ta koli ba kenan. Sai dai a sake wa'yansu alƙalai saman wannan kotun ta Supreme, wayanda su kuma su za su riƙa duba abin da kotun Supreme suka yi, su su je kila a ba su wani suna fiye da Supreme din, ko super Supreme ko extra Supreme, wanda su za su riƙa diba abin da Supreme Court suka yi. Idan abin da nake son in kawo a nan shine ya kamata a ce alƙalanmu su zauna su diba irin abubuwan tsarin da za su yi, 'yan siyasanmu su diba irin tsarin da za su yi, domin wannan takaddama duk ta taso ne tsakanin 'yan siyasa da alƙalai. Su 'yan siyasa an yi musu abin da kamar yanzu nan da gida a Zamfara, Za mu ce APC sun ga cewa abin da aka yi musu ba a yi masa adalci ba. Su PDP za su ga cewa su abin da aka yi dama an ce in wanda ya zo na biyu shi za a ba su, kuwa wannan shine adalcin. To ka gani yanzu akwai matsala tsakanin 'yan APC nan dukka duka. Wa'annan abubuwa gaba ɗaya sun ta'allaka ne akan APC kawai, ba abin da ya shafi PDP. Su sun ɗauka ne a akala da ake cewa Allah ya ba su, sun tafi da shi. Abin da kotun suke tsoro ni a ganina shine tashin hankali. Yanzu in aka ce aka an ɗauki wannan hukunci, an ce eh, yau APC suke da gaskiya, a ba su kujerunsu, to za a samu matsala sosai, domin muna ganin cewa PDP a yanzu a jihar Zamfara ta zauna. To idan kuwa ta kama madafan mulki ta riƙe su, sakin wannan abin zai zama daga da su, sannan magoya bayan su ba za su so ba. Su kuma APC yanzu da an ce ku zo to ku karɓa yau, idan suka zo daman suna na a haƙe da abubuwan da aka yi. Kakkamanta yan tsakanin nan akwai rushe-rushe da aka yi wanda suka ce na siyasa ne, tunda yawancin waɗanda aka rusa wa'yan gine-ginen su yan APC ne. Idan suka shigo yanzu sai sun rama wannan abu, sai dai in Allah ya sauƙaƙe mana wannan abu, zukatan suka Da kuma ɗaure-ɗaure.
Da kuma ɗaure-ɗaure.
To duk waɗannan abubuwa don a samu zaman lafiya, kila shi ya sa waɗannan alƙalan guda huɗu suka ce su gara a zauna a haka, don suna gudun kada a ɗauko shari'o'in da aka yi baya. To kila ba a nan kawai suka tsaya ba, suna gudun tashin hankalin da zai iya kawowa ne. Idan ku aka fara tashin hankali irin wannan a jihar Zamfara, to wasu jihohi waɗanda za su ɗauko wannan review ɗin su ma dole za a bi sahu a yi irin waɗannan tashi-tashin hankula. To wannan shine a gani na abin da ake gudu. To idan yanzu su waɗannan alƙalan da 'yan siyasa duk kowa ya koma ya hau turba mai mafi a'ala, kamar a ce a yi gaskiya a kowane mataki, to in Allah da ina ganin za mu samu saukin wannan al'amari.
To madalla Malam Abubakar, bari koma ga goga nawa Dr. Anas. Ka ji bayanan da Barista Junaidu ya muna da kuma sharhin da Malam Abubakar ya yi. Wani fashin baki za ka yi mana akai?
So ni dai na ɗai ina ji zan so in yi riding bisa ga abin da barista ya faɗa.
Wato za ka hau ga magana ce.
Zan hau.
Dr. Anas, wannan program na Hausa ne.
Na sani.
Shirin mu na Hausa ne.
Na ɗaya, ni tun lokacin da wannan abun ya faru da case ɗin Bayelsa da na Imo, na ce to ina ganin akwai buƙatar Supreme Court su zauna su yi amending practice direction nasu, a cire wannan order 8 rule 16 ɗin. Saboda mi? Idan akwai doka wadda ka guiding practice ɗinsu kuma ta ce kuna iya dawo ku nemi, because interpretation dama nan lauyoyi ke son su samu mashiga.
Wato
fashin baki.
Yadda za su fassara ita gundarin dokar da aka kawo musu inda suka laba a kanta. Saboda mi? Yanzu ka ce kana iya kuskure, kuma bisa tsarin wannan order din da rule din za ka iya dawo ka nemi In gyara kaina.
gyara.
So kuma zancen ka ce kai you are final again, to kaga akwai contradiction. Dokar da ta kawo kuma ka guiding operation ɗinku a cikin kotu ta ce kuna iya dawowa mu yi bibiya bisa wasu ka'idoji. So shi lauya ko da don shi ka'idojin da aka lissafa a cikin wannan oda ɗin zai iya fassara su shi ga tashi mahanga kuma ya koma musu. So kuma in kace kuma ni hukunci na is final, to which one is which? So ina ganin wanne ne wanne?
Wanne ne
Wanne
So ni ina ganin a cire wannan order 8 rule 16 din kawai, a jaddada finality din, shikenan. Tunda mun yarda mutane ne za su iya kuskure. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni abin da ya faru a yau ina ganin zai zama darasi mai kyau ga 'yan siyasa, musamman waɗanda ke ganin su uwayen gida ne, sun isa, kuma su za su iya kawo waɗanda suka so. Saboda mi? Duk wanga abun fa ya samo asali ne bisa ga hinjirewar da wani ya yi, ya ƙi tsayawa a yamma wasu da suke ganin sun dace a musu adalci a cikin tsari. Shi ya kai mu ga abin da ake ciki. Ni nan na yi magana da wasu makusanta lokacin da mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara ya ɗauki nashi hukunci na cewa ga tsarin da ya ce. Ni na faɗa kuma na rubutu cewa yana da hurumi a matsayin shi na gwamna, uban jam'iyya, amma ya yi la'akari da forces, manya-manyan jigajigan da a cikin jam'iyya wayanda shi da kaina ya san bai controlling ɗinsu a ra'ayance, a tsari na siyasa ma. Kuma ni ina ganin wasu makusantan shi a lokacin na ba su shawara, na ce akwai wayanda cikin wayanga giwayen takwas na jam'iyyar a lokacin, akwai wayanda idan aka yi accommodating na interest ɗinsu, wannan tahiyar za ta mutu ta G8. Saboda mi? Ni a nawa ra'ayi a lokacin mutum biyu ne a rayuwar G8 a siyasar.
Dawa dawa.
A'a, ba zan so in faɗi suna ba, na ai muna hocin baki ne. Misali.
Ai, duk mun san su.
To a ni dai ina magana. So daga ƙarshe sai na ce ina ganin a dawo a yi saura adalci. Sannan kuma kuskure ne ga irin siyasar mu yadda take maturing a yanzu, yadda take girma.
Wata
Ka yi tunanin abin da aka yi 2007, an shige cikin ɗaki kawai an buga list. Ka yi tunanin a 2019, koyaushe idanunmu buɗewa suke. Duk wanda ya san yadda aka taso tun daga farkon shekara ta 2018, ka san da cewa siyasar jihar Zamfara wallahi za ta ɗau sabon salo. So ga lokacin ya kamata mutum ya makai na kiyamun laili. To amma yanzu wanga darasi ne ga 'yan siyasa, in suna da hankali, 2023 in Allah ya samu na da rayuwa, su tsaya su yi abin da ya dace. Zaman ka gwamna kana riƙe da madahon iko bai isa a ce wai za ka kalla ka gaba a cikin jam'iyya ba. Ta faru a Bauchi, MA Abubakar ya yarda ya kaso ya ga yadda bai so shi ba. Ta faru bayan Bauchi, akwai wata jiha again inda kuma gwamna, ina ganin a Oyo, ya nemi ya dawo ya kasa dawowa.
Adama.
Adamawa ya nemi ya dawo ya kasa dawowa. Duk wa'anga kurakurai ne wa'anda muna iya kauce musu in za a tsaya. Sannan ina ganin lokaci yayi da ya kamata 'yan siyasa su fahimci yanzu zancen wai sai an sa yaudara ga siyasa ba ta ci. Saboda mi? Wallahi yanzu a jihar Zamfara na yi imani idan dai wani zai tsaya NRM waga kaddara ta kawo shi majalisa yau, to ba abin da bai iya faruwa. Kuma wannan yanzu zai buɗe ma mutane zuciya na cewa babu dalilin cewa in ka shiga jam'iyyar adawa ba ka iya kasancewa, don ga ta faru. Wanda bai cikin ƙara ba ya ƙarar shi ba, bai koyi joining ma as interested party ba, wanda adda ra'ayi kamar wanda dan APGA yayi.
Wato bai ko shiga ba a cikin ƙara.
Don yanzu in dan APGA an kama ma zaka ce ai shi a telefon ma ya ce a sashi yana da ra'ayi. To wannan bai ko ciki daga Gusau har Abuja, kuma Allah kawai ya ce a bashi. To kaga wanga abun shi zai sa ina ganin zai buɗe mana zukata cewa in dai za mu yi siyasar, mu daina kallon cewa in baka shiga jam'iyyar da adda gwamnati baka iya cin zaɓe.
Dokta, zan baka dama ka ci gaba. Kamun ka ci gaba, ina so in dawo ga barista. Akwai magana da Dr. Anas ya yi na wata doka da take jagoranta yadda ake shigar da kara a ita kotun koli, wadda ya magana Order 8 Rule 16.
Rule 16.
Magana review ɗin.
Magana review ɗin. Me za ka ce mana? Ya kamata ka yi mana bayani dangane da me wannan dokar take cewa, kuma menene implication na
Ma ka shiga.
To sai barista ya mana fashin baki game da wannan doka.
To kamar yadda muka sani kuma ma'abota harkar shari'a, alƙalai da lauyoyi da duk wanda ya san shari'a kuma a cikin kotu, kowace kotu a Najeriya tana da abin da ake kira rules, wato ƙa'idodin tafiyar da shari'a a gabanta. Akwai Supreme Court rules, akwai Court of Appeal rules, akwai Federal High Court rules, akwai National Industrial Court rules, akwai State High Court rules, akwai Shari'a Court rules, akwai Shari'a Court of Appeal rules. Wato duk ga kotuna ne da muke da su a Najeriya. To waɗannan rules ɗin, shugaban wannan kotun daɗa ta tarayya ce ko ta jiha, shi ke zan ko ta ƙoli, shi ke zaunawa ta ya naɗa kwamiti a zauna a ƙirƙiro waɗannan ƙa'idodi na ta yadda shari'a. To Supreme Court rules, wato ƙa'idodin tafiyar da shari'a a gaban kotun ƙoli ta Najeriya ko kuma kotun Allah ya isa, Kamar yadda ake kiranta, su ne suka ba ta dama na ta yi wannan review ɗin kamar yadda Anas ya faɗa.
kamar yadda ake kiranta.
Wannan an sashi ya ba ta dama cewa idan ta fahimci cewa ta yi kuskure a wani hukunci da ta yi a baya, to ba abin da zai hana ta dawo ta duba shi kuma ta yi gyara. Ina fatan ka Saboda haka ita Supreme Court Najeriya ko kotun koli ta Najeriya ko kuma kotun Allah ya isa kamar yadda wasu ke kiranta, tana da iko, doka ta ba ta iko da dama na idan ta yi hukunci ta fahimci cewa ta yi kuskure, aka kawo mata wannan buƙata for review, sake dubawa, to ta sake dubawa kuma ta yi gyara akan wannan hukunci da ta yi.
Na fahimci ka. To akwai ɓangare guda kuma ina zan baka dama, doctor.
Tambayar da a'a.
Zan baka dama, akwai ina so ya cika mana bayanin nan, shi ɓangaren lauyan Kabiru Marafa, Mike Ozekhome SAN, shi ma yana kalubalanta cewa hukuncin da kotun koli ta yi shine hukunci na ƙarshe, kuma ga ka'ida baya tashi.
Ozekhome.
To mi ya wannan abun yake da kuma wannan ga dama kuma an ce kuma hukuncin shine na ƙarshe?
Shi ai abin da ya kawo ɗaura kai.
Abin da aka yi ni tabbas a tsarin shari'a a Najeriya, kotun koli ta Najeriya ko kotun Allah ya isa, Duk hukuncin da ta yi shine hukunci na ƙarshe a ƙasa. Ba a ɗauka ƙara da gabanta a kai wani wuri. Shi ake nuhi. Ana iya ma shari'a daga kotu ta ƙasa gaba ɗaya, kamar magistrate ko higher shari'a court kamar munan Zamfara, ko customary court wadda an mahi ƙananta, ka ta yi upper ɗinta, ka ta haka, ta yi high court, haka je Court of Appeal, ka je Supreme Court. Amma da Supreme Court ta yi ruling ko ta yi hukunci, to duk hukuncin da ta yi shine na ƙarshe.
To then why need for review?
Ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa.
Dokta, bari mu ba barista dama ya yi
Ai hukunci an ka ce.
To.
To shi Mike Ozekhome, abin da ya ka faɗi cewa kotun koli hukuncin shine na ƙarshe, wannan tabbas haka yake. Amma kuma abin da an ka ce shine review, dubawa ta yi gyara a cikin hukuncin da kuskuren da ta yi a ciki.
Sake
Hukuncinta ne.
Hukuncinta ne dama.
Ba can ai in ka duba shi Robert Clark, abin da ya ce da Turanci, ya ce, "We are satisfied with the judgment of the Supreme Court." We are sun kuma ba su kalubalanta hukuncin da Supreme Court ta yi.
Wato sun gamsu da hukuncin da babban kotun kolin ta yi. Ah.
Amma wannan ododin da consequential order da ta saurara mala Anas, shine suka ganin cewa haba ka tsaya barin ƙari, shine yake ganin cewa waɗannan an yi bisa kuskure, kotu ba ta da hurumi ta yi su.
To amma barista, wannan abu yana da ɗaura kai.
Bai da ɗaura kai sai dai
To Allah Ɗahiru, ina so in yi mai tambaya.
Zan baka dama.
A'a,
Anas, yi ma barista tambaya.
Barista, ni inda nake da matsala, wanda ko ku lauyoyi, because in ka dubi yanzu parties ɗin nan guda biyu, da Robert Clark da Mike Rallaɓe, in ka saurari hukuncin da Amina Augie ta karanta akan case ɗin Bayelsa, da kukanta a idanu tana magana, tana mamakin yadda ake ma tunanin finality ɗinsu yana iya dawowa su da kansu su kawo shakku ga hukuncinsu. Their finality is final, kuma tana magana final in all ages. So ni abin da ni nake jayayya ana, in dai ana son a tabbatar da finality, haka ji, in dai ana son a tabbatar da cewa finality kuma a ruhe na kada a ba da kawa ta wanga wai
Ko Bulkachuwa ma ta yi
Kamar
to magana ta gaskiya, ko dai finality ɗin nan a bar shi soft, a cire in all ages din ma da suke magana, ko kuma wagga order din da rule din gaskiya is striking nata.
A janye wannan.
Dalili shine ba za ka ce min in ka yi hukunci is final, kuma ka dawo ka ce min amma kuma kana iya dawowa in yi waiwai. To wanne zan ɗauka? Shi yasa in ka dubi wanga alƙalan guda biyu, shi wanga mai dissenting judgment yana nuna muku finality din wa is not absolute. Kuma a'a, misa a'a, ai ina zuwa, ai turanci ne.
Fahimce shi ba. Anas, baka fahimce shi
Tsaya mana barista, ana saurare ka. Abin da ya ce babu kuskure ka dawo ka gyara kuskuren, babu laifi ka gyara kuskuren ka inda ka fahimci akwai kuskure. Na ɗaya kenan. Sannan ka diba practice direction na kotun nan, ya yarda cewa in mutum yana ganin akwai inda kuskure yake ga hukuncin da an ka bashi, yana da hurumi da dama ya dawo. In ya dawo kuma ana da dama a saurare shi. Sannan wasu alƙalai sun dawo da san kotun sun ce in ho muka yi hukunci, hukuncin na ya tabbata. Ka auna wanga.
Barista, na ji kana so ka yi magana dangane da
Wato abin da Malam Anas bai fahimta ba, da kai ma Ɗahiru Sama'ila da ila wasu masu Wato ba wani lauyan Najeriya da ke kalubalantar hukuncin kotun koli ko cewa
Mu leman a doka.
na kotu.
Kotun koli ba ita ce kotu ta ƙarshe ba. Abin da ya shafi hukunci, abin da aka cewa hukuncin da kin kai mun yarda da shi, amma umarni da kinka bayan na ai wasu abubuwa shine a ganin akwai kuskure kai ne.
Dokta, ba zan baka dama ba yanzu.
Gaskiya
Ba zan baka dama. Zaka dakata, zaka dakata.
Yana zuwa, shin ita order ba
Ba cikin hukunci, barista, ita order ɗaya.
Barista ya bayanin.
Idan ka cire order waga consequential is not integral part na judgment din.
To mu bari.
In ka ce baka kalubalanta hukunci, amma kuma a cire ma wani ɓangare na hukuncin, jama'a, me ake nufi?
Barista, me ake nufi?
Gyara aka ce a yi gyara. Yanzu bari in baka misali.
Ba mu.
Gida ne ga yanan da kai da Malam Abubakar.
Kamar wanga ɗakin namu na yaɗa shirye-shirye Na'am.
Kamar wanga ɗaki da muke ciki. Da kai da Malam Abubakar, mahaifinku ya rasu ya bar muku gidan. Sai kai kana jayayya gida kai kaɗai kake cincinta da shi. Malam Abubakar ce a'a, kai abin da kake gani mahaifinku ya rashin lahiya, ya ce a ranta mashi kuɗi, tunda ana ansa bashi tsakanin ɗa da mahaifi. Ka ranta mashi naira kaza ya nemi lahiya, in bai biya ka ba kamar zamni gidan gana shi. Shi kuma Malam Abubakar ce ai ga al'adarmu, idan mahaifinmu ya rasu, ni babba ni ke mallake komai. Sai rigima ta kai ku kotu. Malam Anas, gashi nan ba ku da zumunta iya babu ta baba.
Bai ma bai cikin shari'a.
Bai ma san ana yi ba.
Bai san a ya ma san ana yi, ya gan ku, amma bai da sha'awar komi don bata shahe shi ba ta ko ina cikin gidan huke rikici. Sai ku te kotu, sai kotu ƙarshe ta zo ta yi hukunci ta ce ai duk ku ba ku da cancanta gidan nan ba. Anas ga nan shi da ba ku da zumunta iya babu ta baba, shi an ka mallaka ma gidan nan. Shin kuna ganin ai muku adalci?
A'a, ba a yi ba.
To haka hukuncin Zamfara yake.
To masu kallon mu, saboda mun dan tattauna sosai, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, mu sha ruwa mu dawo. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya, sai a dakace mu.
Mu zamo masu kallon Standard Voice nan, tasha ce mai matuƙar amfani a gare mu. Ga shirye-shirye da ilmantar da yare kamar mu.
Ko da ma can mu Standard Voice ita ce abin alfaharin mu.
Gaskiyar ka, baba. Menene gaskiyar maganar ka?
Da kyau, zan yi magana. Al'umma ya kamata su fahimce ni. Standard Voice tasha ce da za ta baka farin ciki, dukkan wani bakin ciki naka ya fece. Kai dai kawai kasance da mu dare da rana. Baka da damuwa. Standard Voice suna da shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa sosai. Musamman ma za ka samu kulawa tamkar yaro hannun mahaifiyarsa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, tunatarwa. Sai dai ka sani, tashar mu ta kowa ce.
Me kake nufi da haka?
Ina so in ce Standard Voice.
Kamar yaya? Yi ma cikakken bayani don in fahimci abin da kake nufi.
Akwai shirye-shirye don yara, akwai kuma na manya-manya. Labaran duniya da sauransu duk zaka samu. Awa 24 babu kyakkyaftawa. Kowane lokaci, dare da rana, safe da yamma. Wannan shine yasa suka zama na ɗaya da ba su da wari. Standard Voice, Bridging the Gap.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa dai ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu na Standard Voice Television, wato SVTV. Mun tafi hutu ana takaddama tsakanin barista da kuma lauya mai zaman kansa a Gusau.
Jarida da
Dan jarida mai zaman kansa a kansa.
Ma ya zama
To ai shi ne zama da madaukin gawa wasa sun ce. To bari sake dawowa dai wurin Malam Abubakar har ila wa yau game da wannan takaddamar da ga dukkan alamu yanzu an riga an kai ƙarshen ta. Ina makomar Zamfara yanzu?
To alhamdulillahi, yanzu duk dai abu jayayyar da ake yi dai shine waye zai zama gwamna ko kuma waye zai ci gaba da zama gwamna da sauran 'yan majalisu. To an riga an kawo ƙarshe, kuma yanzu Allah ya sa Matawalle shine zai ci gaba a matsayin shi na gwamna. Yana da aiki gaban shi. Aikin da ke gaban shi shine ya tattaro mutanen nan gaba ɗaya. Na ɗaya dai daman 'yan G8 kusan yawancinsu, ba zan ce dukansu ba tunda wasu sun koma ɓangaren Abdulaziz. Kusan yawancin suna tare da shi. Kaga sai ja kunnensu banda takala, sannan a zauna lafiya da sauran mutane na APC, ko da tunda har yanzu ba su ce sun bar APC sun koma PDP ba, duk da dai muna ganin suna jirwaye mai kaman wanka yawa yawa.
wanka da
To ya kamata a ce a ja kunnensu banda takala, sannan ya haɗa kai da su Abdulaziz ɗin, ya je wurinsu ya jawo hankalinsu. Ba ya da an ce durƙusawa wada Yawa.
ba zai hana ka tashi da girman ka ba.
Ka gani in dan kana ganin su Abdulaziz yanzu ka cinye wannan shari'a a kansu, bai hana ka jawo su, tunda ai duk abin da ake so a yi wa aiki jiha, ya je ya samu su Abdulaziz ɗin shi da kanshi. Zai fi mutunci a ce shi Matawalle shi ya taka ya je wurin su Abdulaziz, ba wai ya kira su su zo wajen shi ba. Ya ce yana neman haɗin kansu da shawarwarinsu don ci gaban jihar Zamfara. Sannan idan ya yi wannan, niko ina mai tabbatar ma al'umma da cewa su Abdulaziz za su yi kira ga dukkan magoya bayansu. Dama na sani cewa duk kiraye-kirayen da suke mana na hira da 'yan jarida, suna cewa ba sa son magoya bayansu su ɗauki doka ga hannayensu. To ka gani yanzu za su kira mutanen su ce to mun ba da haɗin kai, ba wai mun koma jam'iyyar PDP ba, amma mun ba da haɗin kai ga jam'iyyar PDP domin wannan gwamna da ke kai yanzu ya samu ya kai mu gaba a ci gaban jiha da kuma ci gaban al'umma. Su kuma za su ci gaba da ba da shawarwari. To idan an yi haka, ina ganin in Allah yadda za a samu sauƙin rayuwa. Kakkamanta har yanzu in ka haɗa jihar Zamfara da sauran jihohi na ƙasar nan, jihar Zamfara in ba ita ce ta ƙarshe ba a rashin ci gaba, tana kusa da wadda ke ƙarshe. Ya kamata a ce an canza wannan abin da jihar Zamfara take ciki, an canza ma al'ummata wannan abu. Ko wannan fashi da makami da abubuwa da ake na ta'addanci a Zamfara, ita Zamfara sai ta jagoranci sauran jihohi.
Na ƙasar nan a ciki. Ko Boko Haram yanzu ina ganin ba su kai irin kashe-kashen da ake a Zamfara ba. Saboda haka muna da abubuwa da yawa a gabanmu wanda ya kamata mu yi, wanda ya kamata gwamnati ta tsaya ta yi mana, ba maganar siyasa ba. A tura maganar siyasa gefe yanzu, a tashi tsaye a yi wa al'umma aiki.
To madalla, barista, kamun in zo gare ka, bari in kare da ɗan jarida mai zaman kansa Dr. Anas. Zan sake baka dama ta ƙarshe, zan baka minti 3. Da yake na fahimci ga shafuffukan ka na sada zumunta ka ɗau harami ko kana ƙara jaddada jawo hankalin shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, da cewa ya kamata ya mai da hankalin shi wajen gina ƙasa, ba kamar yadda kai kake ganin ana ta ƙoƙarin mai da hankali wurin karɓar masu canjin sheƙa daga wannan jam'iyya ba. Ban san wani ƙarin shawara za ka yi ba da ba a cikin wannan shiri.
Dama ni a rubutu na yau ana ba da judgment, na san yanzu abin da zai biyo baya yau zuwa gobe, ka jira ka ji, shine waɗanda adda sauran tunani da kuma ƙila tauhidi na cewa wani abu zai faru a kotu yau, suka haƙura suka jira Abdulaziz. Yau ina tabbata ma Ɗahiru, yana da wahala a sati ɗaya baka fara jin wanka ba.
Sai dai dan corona.
To sai dai don corona, kaga na ɗaya kenan. Sannan na biyu, na sha faɗa a nan, wato shi mai daraja gwamna ba kuskure ba ne ya karɓi duk wanda ya ce yana so ya dawo ta shi. Ai dama mu mun sani ita Zamfara an gina ta bisa ga mutuwar zuciya, siyasar Zamfara. Duk wanda yake ganin yau in bai cikin siyasar gwamnati talauci da bala'i zai ci mashi. Kuma shi yasa duk wanda ya zo ya kawo gwamnati zaka ga nauyi na masu jiran a buɗe tukunya ko ya saka hannu ne shi ke sa a kasa tsaya a yi ma al'umma abin da ya kamata. Duk wanda ka ga ya canza sheka, abu na farko shine na gamsu da tsarin ka, zan zo domin a gina jiha. Amma me ginin jihar?
Ginin kai.
Ginin kai. Duk wanda ya tsallako mukami yake so a mashi. Kuma in ka lura yanzu ya kamata ka yi la'akari, babban matsalar da gwamnatin nan take ciki shine nauyi ya mata yawa. Saboda mi? Mukaman an yi su har na bisa tsari. Ba an ce ba a mukami ba, amma ya kamata ka auna nauyin aljihunka ka san me ya kamata ka yi.
Duk da ana cewa gwamnati tumbin giwa ce.
Ai wallahi ina gaya maka yanzu ko tumbin kura bata kai ba, don kowa ya san akwai matsala. Mu yi maka mu adalci. Sannan yanzu at the end of the day zaka ga biyan buƙatar wa'anga mara kana'a da tsoron Allah da ke tsallake da gwagga jam'iyyar zuwa jam'iyyar shi ke ɗauke ma gwamnati hankali ga rashin yin abin da ya kamata. Saboda mi? Yanzu idan ka auna, Alhaji Dahiru, duk wanda zai wanka yau ya dawo ya bi gwamnatin Matawalle, wallahi ka rubuta ka ajiye, ya taɓa gwamnatin PDP. Akalla ya yi mata PDP lokacin Mamuda. Ai da Mamuda ya canza shekara 2000 na dukkanin su sun yi PDP. Now Mamuda na faɗuwa zaɓe, alaba kowa ya wanke kuma ANPP. Yau kana gani waɗanda APC ta ruha ma asiri a rayuwa yau su annan suna magana in an kai mu gaban goza mu hasa kwai gaban Matawalle. Na faɗa nan, wallahi ka rubuta ka aje, in ya gama nashi wa'adin mulki wanda Allah yanka mai, wallahi sai sun mai irin wanga abun nan. Kuma in APGA ta kawo gwamnati cikin an kai, to ita shi tsarin kenan. To abin da yasa ka gani hankali na ana hukuncin nan, ni koma da cewa to gwamna ya ji tsoron Allah, ya dubi dai duk irin gata da Allah ya mai, tunda kowa bai yi tunanin cewa yadda mutumin ga ya ja ga shari'a ga wani abu zai faru. Allah dai still ya jaddada nashi hukunci. To ya gano cewa wallahi ba abin da ya saura gare yanzu bayan rungume al'umma, sannan ya kyautata ma al'umma, don wanga hukunci ne na Allah ba ma na mutane ba. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk wanda zai shigo PDP da suna ya gamsu, wallahi tallahi ƙarya ne. Ya fashe da su mallaha su je can su ci gaba da gina jam'iyyar 2023. Idan aka yi wahalat, in ma compensation ne sai a compensate nashi.
Wato in za a biya shi.
In za a biya shi, a biya shi. Amma ya tuna cewa idan ya kasa yin abin da aka so, wallahi tallahi yanzu zaman ka gwamna ba garanti ba ne. Don ita siyasar Najeriya yanzu ta canza. Sannan al'umma sun yi hankali. Mun gani gwamna na saman mulki da kwamishinan 'yan sanda da komi, ya shiga zaɓen kuma aka da shi.
Ba ɗaya ba.
Ba muna fata ba. So abin da mu muke cewa shine ya natsu cewa kada ya ruɗu da mulki, wallahi ya tsaya abin da ya dace. Sannan ya san so ya ka adawa da su. Mutane ne waɗanda wallahi ta ko ina suna iya dagewa su yi faɗa, don waɗanda ya ka adawa da su wala mafaɗata ne a siyasa. So kaga wanga shi an ma'aunin da ya kamata ya auna. Duk wanda zai zo PDP, tura shi ga mallaya an sai su je can su jira.
To madalla, Dr. Anas, muna godiya. Barista, kahin mu naɗe tabarma wannan shirin, wannan dai hukunci ne wanda jama'ar al'umma da dama a ciki da wajen ƙasar nan sun tofa albarkacin bakin su kamun a zartar da shi. Yanzu gashi an riga an zartar da shi. Musamman wa'anne irin darussa ne wannan hukuncin yake ɗauke da su?
To, darussa suna da yawa gaskiya.
Darasi na farko za mu dube shi a ta fannin zamantakewa ko al'adance ko addinance, musamman mu nan mutanen jihar Zamfara ko ɓangaren mu, cewa Allah ya nashi hukunci. Abin da ya kamata kowa ya runguma, ya yarda da abin da Allah ya yi, kamar yadda shi kan shi shugaban wannan tahiyar ta APC wanda suka kai wannan shi, His Excellency Honorable Abdulaziz Yari Abubakar Shettima Mafara, ya faɗa a wani bidiyo da aka yada a yanar gizo, sun amince su yarda da abin da Allah ya yi.
Kenan.
So wannan abu a rungume shi, a tahi a ciyar da jiha gaba. Waɗanda ke saman mulki to su san nauyin da a gabansu, su yi adalci, kuma kada su koma ta yin bita da ƙulli ga waɗanda a wata jam'iyya ta daban, musamman shi mai daraja gwamna wanda yanzu yake kan mulki. Abin da muke fata mu 'yan jihar Zamfara, a duƙufa ga yin ayyuka na ci gaba a wannan jiha.
To madalla barista, saboda karamcin lokaci ina ganin a nan za mu naɗe tabarma wannan shirin. A madadin bakin namu, musamman Dr. Anas Sani Anka, muna godiya ƙwarai da gaske. Barista, kai ma muna godiya ƙwarai da gaske da ka sake samun dama halarta wannan shirin.
Madalla.
Mai girma sakataren 'yan jaridu na jihar Zamfara, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga lokacin da ake ba mu kowane sati domin wa mutane sharhi akan al'amuran da suke tasowa.
Masha Allah, jama'a muna godiya ƙwarai da gaske.
Jama'a masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin namu waɗanda suka taya mu hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na shirya na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin batutuwan. Muna godiya.